Haba Fina, na zata kina ɗaya daga cikin wanda za su yi ƙoƙarin guje abin da zai taɓa mahaifiyata domin kin fi kowa sanin abin da yake damunta.
Shi yasa na kira ka tun kafin ka ji. Da na san hakan zai faru ba zan bari ta je gidan ba.
Ita dan wace ce a wajenki?
Ƙanwar mahaifina ce.
Ke, kin faɗa mata muna soyayya kenan? Ni har yanzu kina ban mamaki. Bayan kin san kin gaya min kudurinki a rayuwa, ni ma na gaya miki nawa. Amma kina ganin idan muka biyo soyayya ba za ta rusa alaƙar mu ba?
Ni ba haka ne burina ba, kuma ni ban ce mai soyayya yanzu ba. Kawai dai na ɗauke ka a matsayin rabin jikina ne. Domin a duk lokacin da ka bani shawara, ina samun natsuwa. Bayan haka kuma sai na ga tunda ba mu da yaya namiji, na samu wanda zai dinga tsawatar mun a duk lokacin da na yi wani abu.
Allah ya baki haƙuri. Ban faɗa haka domin na ɓata miki rai ba. Amma na yi mamakin irin yadda ƙanwar mahaifiyarki take nema ta rusa alaƙar mu.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Lafiya da kake cikin damuwa haka?
Safina ko bata daɗe da fita daga gidan nan ba.
Oh, daga sai ta zo kenan.
Kwarai da gaske sun zo kuma an ci mutunci na.
Cin mutunci?
Sun zo ita da ƙanwar mahaifinta. To kuma yadda na lura dai kamar ita ƙanwar baban kamar akwai wani wanda suke so su bata bata so. Don haka ita kuma da ta zo nan ta dai yi abin da za ta yi dai ta ci mutunci ta tashi ta tafi.
To wannan wace ce?
To waye zai sani? An ce da yau daga Katsina ta zo.
Katsina. Shi ne hadda cin mutunci.
Kwarai da gaske, amma fa ba laifin Safina ba ne. Kanwan mahaifinta ce, domin ita ma ranta bai so ba. Dan da ta san in ta kata nan gidan za ta yi abin da ta yi, to da ba za ta kawo ta ba. Don haka karka ce za ka ɗauki wani mataki ko kai fushi da ita.
Tabbas ka je gida nema na, amma na yi mamaki yadda ka zauna ka zana mata ƙarya da gaskiya. Haba Lukman, ya kamata in baka zama mai ɓoye kuskure na ba, bai kamata a ce ka zama mai rusa rayuwata ba.
Hisham, wai me yake faruwa ne?
Dan na amince da kai shine zaka haɗa da mahaifiyata? To shin dole na zo inda kake? To shikenan, tun na gano kai azzalimi ne mai haɗa uwa da ɗanta, ba ni babu kai. Idan ka sake zuwa inda nake zan ɗauki ƙwarin mataki a kanka. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ka ji ko? Munafiki.
Mutum da abin haka ne, kawai zan kawo ƙarshen wannan abu. Daga yanzu ba dai maganar waƙa ba ce, to daga yanzu an rufe ta. Ba za a sake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
So akan shi ba wai ba, ba zata ake yi wa
Shado, me haka yake nufi?
Ba zata inda akan so Ba a kwatanta ba.
Shiga ciki ba mama haƙuri.
Shi kuma
Hakan nake ganin yafi.
Da akwai abin da za mu ba wa mama haƙuri, mu je mu ba mama haƙuri. Ce ni abin da za ta kace a'a, ‘yar ƙaninsa za ta haɗa auren fa. Mu za mu ce mata.
Baitocin shuka itaciyar so reshe.
To Idris, idan har mun san cewa ba za mu iya hana wani al'amarin ba, me zai hana mu ma mu shiga cikin shidin can?
Abin da ya gani, amma mu taya shi
Kowa ya kunkunno.
Hangara mu. To
Nagarta idan har ta bayyana dole a gano katsewar masu sada zumunta sai a ɗan jono mai
Hisham! Hisham, da gaske an ɗaura maka aure? Da gaske ne an ɗaura maka aure? Mama, mama dan Allah an ɗaura wa Hisham aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hisham! Da gaske an ɗaura maka aure?
Ƙwarai da gaske an ɗaura mishi aure.
Inna lillahi.
Yau.
Ah!
Wa ya gaya miki? Eh, an ɗaura aure gaskiya ne. Eh, labarin duniya ba ya ɓuya gaskiya ne.
Wallahi ni ma ba san ta nake ba. Kawai dai an tilasta mun ne.
Hisham,
Mama?
Me na ji kana faɗa? Jinin nawa ce baka so? Lallai ma kuwa. To bari tun wuri ka sauya lissafi. Domin babu yadda za a yi matsayina na mahaifiyarka in ka abin da zai cutar da kai, domin in dai har ya cutar da kai to ni ma zai cutar da ni.
Mama ni ban cewa ba, amma
Wani irin mama mama bayan na ji ka da kunne na?
Mama ba na ce ba na son ta ba ne. Mama amma ya kamata a duba mu saboda Allah.
Yoyi wani duba kuma magana ta ƙare, an riga an ɗaura. Sai dai kuma ka ɗau haƙuri. Soyayya kuma a hankali za ta shiga. Kai ba DJ.
Biki ga abin da yake min ba shi ma?
Wannan ai kazanta ce na baki fa kika da shi cikin abincin.
Wannan ba magana bace, idan kika ce na share kamar ba kiya so na shigo cikin al'amuran rayuwanki.
Na taso cikin rashin samun lokacinsa. Baya zama ya fira da ni. A taƙaice ma tun ina karama nake fargabar tunkararsa. Kaga wannan aikin da nake na asibiti ba so yake ba, shi so ya in zama lauya.
To ke me hana ki zama lauya tunda shine burinsa?
Da farko na fara karatu kuma sai na duba burina sai na daina tare da haɗin bakin mataimakinsa. Amma ka san da ya gano sai da ya mun faɗa sosai. Ina son dadina, ina son mutum irinsa mai jajircewa, amma ba zan iya goya masa baya ba.
Idan haka ne ku biki adalci ba, ya kamata ki karanta abin da shi yake so.
Kuma tunaninka yadda zaka da tsaro daɗaɗɗen kalamai domin ka burge masoyanka.
Wannan gaskiya ne, amma fa kuma kuna tunani, domin na tabbata wani tunanin naku idan kuka yi binciko tashi kuna ƙara samun damar binciko abubuwa masu dama.
Amma ba mu kai ku ba ko?
Shi kenan na sakar miki.
Ai dole ka sakar min tunda baka da hujjar da zaka ɗaure ni da shi.
Allah ko?
Da gaske.
Lallai kam.
Ka san me yasa na kirawo ka nan? Ga wannan kai maneji.
Kada mu yi haka da ke Arbat, ba zan karɓa ba.
Saboda ka tsani duk wani abu da zai fito daga hannuna?
San ba haka nake nufi ba.
Haka kake nufi mana tunda har zan yi maka kyauta ka ki ansa.
Kada ki yi min bahaguwar fahimta.
Dole ne maka bahaguwar fahimta tunda har zan baka abin da na san na fi ƙarfin shi kuma ka dawo min da shi ka ki ansa.
Dole na kalla hakan a baibai saboda shi so ai ba ƙarya ba.
Dole na kalli hakan a baibai saboda shi so ai ba.
Kuma kin bani mutane ba da zuciya ɗaya ba.
Ko da rabin zuciya na baka bai dace a ce ka ɗauka ka ba wata can banza mai ɗaurin zani da hannun hagu ba.
Hello? Shadow? A'a ba sai an wanke ba. Ka dawo ina da ita, dawo da ita ina ƙofar gida. Eh yanzu ka dawo ita. Ina jiran ka yanzu, ka dawo ita kawai. Okay.
Shahararren biki da kuka zo mana, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya maida kowa gida lafiya.
Amin, amin.
So, yau gaskiya ba zan ɓoye muku ba, ina cikin farin ciki sosai. Sannan burina da na daɗe ina son ya cika, alhamdulillah, yau mafarkina ya cika. Na san kuna so ku san wane ne wannan buri nawa. To ba kowa ba ne, face Hisham, mawaƙi. Hisham, ina son ka. Hisham, I love you.
Baba ba magana. Kaga ta bi shi da gaske take. Ranka daɗe biki ya zama guda biyu. Wallahi bikin ku.
Ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, wannan kyautar ba namiji ya baka shi ba. Idan kuma kana musu ka rantse.
Menene abin rantsuwa? Na lura da yau da wani sabon abu kika zo. Me kike nufi?
Idan kai nazarin kalaman da zaka kare kanka da su, sai ka shigo mu tafi.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri.
Amma dakata, kada ka ara bakin ta ka ci mata albasa. Wataƙila saboda ta gani da fina da shi yasa ta buƙaci in dawo mata da abinta. Ni kuma akwai mutunci, ba na so alaƙar mutum yake, shi yasa nace ka dawo min ita in ba ta abinta.
To shikenan ba zan anshi motar ba ko da za ka sa guduma kun kwatse ta. Haba Hisham, ya kake so in yi da rayuwa ta dan Allah?
Me haka?
Ba fa wata magana da zaka gaya min da za ta tasiri a gurina.
Ki ƙara kallon kwa ido na ki gaya min wannan kalmar.
Na kalle ka kuma na ƙara faɗa.
Ya Hisham.
Ni kuma a matsayina na 'yar uwarsa kuma wacce na isa, na yanke hukuncin zan haɗa ku aure da Dije.
Dije kuma ma?
Menene kake kira?
Ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
Hisham, ina son ka. Hisham, I love you.
Baba ba magana. Ga ta bi shi da gaske take. Ranka daɗe, biki ya zama guda biyu. Wallahi bikin ku ya albarka.
A'a, ni mama ƙyale ni fa, ba a kira na sai na ji ba asi. Kai ba shi ko tara ko na ci ban baka ba.
Ki dalla wuce ki ba mutane guri.
Cewa ne fa ki koma ɗaki Dije, ko ban isa ba?
Kan billah, ni kake gaya wannan maganar?
Dije, ba ki ji me nace ba, ki koma ɗaki, ko ban isa ba ne?
Hakka nuna min ƙarfi ni da nake cin tuwon da ana fasa ma baki. Inda nake damba da maza a ƙauyen mu.
Kin gani kuma ma saboda Allah wannan za a ce in aura. Kalle ta ba.
So na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Ban yi tunanin rashin kimata ya kai in kira ki so ba adadi ki ɗaga ba. Sannan na jera kwanaki ina zuwa ki yarda mu haɗu.
Ai bana tunanin ina da kimar da har zaka damu dole sai mun haɗu.
Ikon Allah.
Mai yala ya sai jirgi.
Yanzu na ji na amsa laifina.
Ai baka aikata laifi ba ma bari ka amsa. Kuma ai zuciya ce take da damar nuna inda take son zama. Taka kuma har ta nuna inda ta fi sha'awar zama. Kaga kenan? Ba wani abun gabas ba ne idan na baka sarari.
Please Fina. Ki tsaya ki fahimce ni.
Idan baka manta ba, kai da kanka ka gaya min cewa ba yanzu kake da niyyar zaka fara soyayya ba.
Haka ne.
Amma sai kuma gashi kun yi nisan da har kun aje maganar aure. Wanda ba za ku iya riƙewa cikinku ba sai kun shelanta wa duniya. Ni kuma ya za ka yi da ni, ni da ka ajiye ni, wace irin bushewa kake so na yi?
Don Allah ki tsaya mu fahimci gaskiyar lamarin nan.
Babu gaskiyar da bata bayyana ba, Hisham. Na san na zaƙe da yawa wajen shiga al'amuranka. Amma insha Allah zan daina.
Please Fina.
Please Hisham.
Wannan ya ƙauye ce a gidanmu.
Ai ba ɗan ƙauye ɗaya sai dai dubu.
Ki ga cokali, ki sa cokali ki ci mana.
Haka ne niyya.
Har ko wallahi ba za ki ci abincin ba.
Ai ba Dije.
Biki ga abin da yake min ba shi ma.
Wannan ai kazanta ce na baki ba kika da shi cikin abincin.
Yar ƙauye.
Ɗan binni.
Hisham. Hisham, da gaske an ɗaura maka aure? Da gaske ne an ɗaura maka aure? Mama, mama dan Allah an ɗaura wa Hisham aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hisham, da gaske an ɗaura maka aure?
Ƙwarai da gaske an ɗaura mishi aure.
Inna lillahi.
Ah!
Wa ya gaya miki? Eh, an ɗaura aure gaskiya ne. Eh, labarin duniya ba ya ɓuya, gaskiya ne. Wallahi ne ma ba san ta nake ba. Kawai dai an tilasta mun ne.
Hisham.
Mama?
Me na ji kana faɗa? Jinin nawa ce baka so? Lallai ma kuwa. To bari tun wuri ka sauya lissafi.
Domin babu yadda za a yi matsayina na mahaifiyarka in ka abin da zai cutar da kai, domin in dai har ya cutar da kai to ni ma zai cutar da ni.
Mama, ni ban cewa ba, amma
Wani irin mama mama bayan na ji ka da kunne na?
Mama, ba na ce ba na son ta ba ne. Mama, amma ya kamata a duba mu saboda Allah.
Yoyi wani duba kuma magana ta ƙare, an riga an ɗaura. Sai dai kuma ka ɗau haƙuri. Soyayya kuma a hankali za ta shiga. Na ji abin da ka ce. To amma ka sani Dije na zaɓa maka, kuma Dije nake so ka aura. Idan kuma ka ga ba za ka iya ba, Hisham, kana da zaɓin ka auri duk wacce kake so, amma ka sani ba za ta taɓa rufa maka asiri ba tun da ka tona nawa.
Rayuwa da so tana sauya hali.
Gani ne mun ɗauki tsawon lokaci su ba su neme ba, mu ma sai a ce shikenan kawai sai mu ƙyale su.
To, bai ita taka ba, nema ana yin shi ne akan abu biyu a cikin wannan zumunci namu na zamanin yanzu. Na farko, ana iya neman mutum domin wata buƙata da za ka yi wa shi wannan wanda ya neme ka. Na biyu kuma za a iya ƙin neman ka saboda babu wani amfani da za ka yi wa wannan wanda zai neme ka. Ina fatan kana fahimta ta. Ka fahimce ni?
Na gane me kike nufi.
Yawwa, za a iya neman ka domin a ƙulla maka wani mugun abu da za a aikata a kanka, a yayin da kuma in Allah ya za a iya ƙin neman ka dan Allah ya makantar da su a kanka. Don haka batun tafiya ƙauye, ka rufe babu shi. Ta nake sun je ka ne saboda kar su taimaki rayuwarka. To ka ƙyale su da kansu za su zo har inda kake su neme ka, ba don kuma saboda ka taimaki rayuwarsu.
Shikenan mama, na fahimce ki. Allah ya ƙara miki tsawon rai.
Ina Allah, ya abin da nake so da kai, ka mai da hankali akan sana'arka. Ka zama mai gaskiya da amana. Idan ka riƙe wannan, ka gama mai komai. Allah ya da Allah yana tare da kai.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka mama. To shikenan mama, ni zan fita. A yi mana addu'a kamar yadda aka saba.
Ya lafiya.
Amin.
Ya ba da abin da aka ji.
Amin.
Idan baka manta ba, kai da kanka ka gaya min cewa ba yanzu kake da niyyar zaka fara soyayya ba.
Haka ne.
Amma sai kuma gashi kun yi nisan da har kun aje maganar aure, wanda ba za ku iya riƙewa cikinku ba sai kun shelanta wa duniya. Ni kuma ya za ka yi da ni, ni da ka ajiye ni, wace irin bushewa kake so na yi?
Don Allah ki tsaya mu fahimci gaskiyar lamarin nan.
Babu gaskiyar da bata bayyana ba, Hisham. Na san na zaƙe da yawa wajen shiga al'amarinka. Amma insha Allah zan daina.
Please Fina.
Please Hisham,